عدو مبين. فإن زللتم من بعد ما جاءتكم البينات فاعلموا أن الله عزيز حكيم.
Ya ayyuhal ladzina amanu, ya waɗanda suka yi imani, udkhulu fi salmi kaffa. A wata kira'a udkhulu fi silmi kaffa. Idan an ce as-salmi da yawa sirrin fataha ko as-silmi da ya mata kasara, duk ma'anar su ɗaya. Yana nufin as-sulhu, wato yin sulhu kenan, ko al-muwada'a, wato neman zaman lafiya, ko as-salamatu, waraka. Haka ma'anonin su suke kaiwa su komo, sawa'un mun ce as-silmu ko mun ce as-salmu ko ma mun ce as-salamu. Wala taqulu liman alqa ilaykum as-salama a wata qira'a. A wata qira'a kan an ce as-salama lasta mu'minan. Ma'ana ko mun ɗauke shi da kowace ma'ana, ko dai mu ce sulhu ake nufi, ko mu ce abin da ake nufi da shi zama lafiya, ko mu ce abin da ake nufi da shi waraka. To shi sa da yawa a nan gurin malamai suka fassara shi da waraka. In kuma an fassara shi da waraka, sai kuma a fassara shi da musulunci, domin musulunci ne zai zanto waraka ga bawa, waraka daga azabar Allah, waraka daga fushin Ubangiji, waraka daga kaifin takobin mummune idan an zo yaki ba za a yake shi ba, waraka ta yadda ba za a ƙwace dukiyarsa ba a matsayin gani ba. Udkhulu fi silmi kaffa, ku shiga cikin waraka gaba ɗaya, ko ka ce ku shiga cikin musulunci gaba ɗaya. Shi yasa za ku ji da yawa daga cikin masu fassara sai su ce ku shiga musulunci. Wannan min babu tafsir bil lazimi, tafsirul kalimati bi lazimiha, wato fassara kalma da lazimin ma'anarta ba da haƙiƙanin ma'anarta ba, domin in haƙiƙanin ma'anarta ne yana nufin zama lafiya. To ko zama lafiya tabbatacce baya tabbata sai ga wanda ya furta kalmar shahada. Ku shiga cikin aminci, ku shiga cikin zama lafiya, ma'ana ku shiga cikin addinin musulunci kafatan gaba ɗaya, kwanku da kwarkwatar ku, kar wanda ya saura a wajen musulunci. Maganganunku da ƙudurinku na zuci da ayyukanku na gabbai, kar ku bar ɗaya akan al'ada, kar ku bar ɗaya akan bid'a, kar ku bar ɗaya akan sako. Duka ƙudurin zuci da za ku kulle, magana ta baka da za ku furta, aiki na gabbai da za ku aikata, duk ya kasance sun dace ne da yadda musulunci ya karanta. Shine ma'anar udkhulu fi silmi kafa wala tattabi'u khutuwati shaytan, kar ku ce za ku bi hanyoyin shaytan, waswasi irin na shaytan, waɗansu hanyoyi waɗanda ba manzon Allah ya zo da su ba. Innahu lakum aduwwun mubin, lallai shi shaytan a gare ku aduwwun makiyi ne, mubinin kuma bayyane. Fa in zalal, in ku kuka zame daga kan hanya, min ba'd ma ja'atkumul bayyinat, bayan hujjoji da dalilai sun zo muku, fa alamu, to ku sani cewa anna Allah azizun Hakim, lalle Allah ta'ala aziz ne, wato mai ji da izza ne, Hakim ne, sannan ko mai hikima ne. Aziz wanda ba abin da yake gagararsa, Hakim wanda yake sanya kowane abin inda ya dace. Wato babu abu mafi tsari sama da haɗa sunaye waɗanda suka dace da juna a wuri ɗaya. Domin idan aka ce aziz ana nufin wanda ba abin da ke gagararsa, la yu'jizuhu shay'un fil ardi wala fis sama. Idan an ce Hakim, allazi yad'u al-ashiya'a fi mahalliha al-munasibati laha, wanda yake sanya kowane abu a inda ya dace. Idan ka haɗa su guda biyu kuma sai su haifar maka da ma'ana ta uku. Bayan aziz ya baka ma'anar izza, Hakim ya baka ma'anar hikima, su ukun ai su biyun sai su haifar da ma'ana ta uku. Izzatuhu la taktabi jawran wa hikmatuhu la taktabi da'afan wa khawara. Domin cikin mutane akwai wanda yake izza, saboda ji da izza sai ya zalunci. To sai aka ce Hakim, shi Allah izzarsa babu zalunci. A cikin mutane akwai wanda yake hikima da dabara, ba wai dan kawai yana da izza ba, a'a dan sai yayi hikima ne zai kuɓuta daga sharrin mai sharri, in bai yi hikima ba zai iya fita ba. To sai aka ce aziz. Ina jin ba ku fahimta ba. Ma'ana izzar Ubangiji babu zalunci a ciki, hikimar sa babu ragwanci a ciki. Amma izzar mutane kuwa, duk mai izza ne baya yin zalunci a cikin izzarsa. Galibi masu izza daga cikin mutane mai suke yi zalunci. Duk mai hikima daga cikin mutane, izza ce ta sa yi hikima ko ragwanci? Ragwanci ta sa yi dabara don ya sulale ya fice ba a gan shi ba. To Ubangiji ta'ala izzatuhu maqrunatun bil hikma wa hikmatuhu maqrunatun bil izza. Shine ma'anan fa in zalaltum min ba'di ma ja'atkumul bayyinatu fa'lamu anna Allaha azizun Hakim. Wani balaraban kauye bai karanta Qur'ani ba, baya da ilimi, Ya ji wani na karanta wannan aya, ya ayyuhal ladzina amanu dukhulu fi silmi kaffa wa la tattabi'u khutuwati shaytan innahu lakum aduwwun mubin fa in zalaltum min ba'di ma ja'atkum al-bayyinat, sai ce fa'lamu anna Allaha ghafurur rahim. Yace kai, fa'lamu anna Allaha ghafurur rahim, ya ce kai, wannan bai dace a ce zancen Allah ne ba. Tare da cewa ghafur suna ne na Allah, rahim suna ne na Allah. Yace ka dai duba Qur'anin nan naka, wannan dai bai dace a ce maganar Allah ce ba. Sai mutumin ya duba, oh, fa in zalaltum min ba'di ma ja'atkumul bayyinatu fa'lamu anna Allaha azizun Hakim. Yace yawwa, wannan shine ya dace. Yace domin tsoratarwa da firgici yake bayarwa, da ya ce idan kuka kauce bayan shari'a ta zo muku, ku sani Allah mai gafara ne mai jin kai ne. Tallata muku ku kauce ba. Duk wanda ya faɗi haka ya so a yi masa da'a ko ya so a saba masa? Ya so a saba masa kenan. Allah ko baya so a saba masa. Amma idan kuka kauce bayan shari'a ta zo muku, fa'alamu an ku sani Allah aziz ne, wato mai izza ne, Hakim ne ko mai hikima ne. Wannan ya so a saba masa ko ya so a yi masa da'a? Ya so a yi masa da'a kenan. Ma'ana kowace kalma ta dace, duk da cewa gafurur rahim sunan Allah ne, amma azizun Hakim shi ma sunan Allah ne. Amma in ka ɗauki gafurur rahim ka kai inda bai dace ba sai ya zanto ba su yi macin da sauran kalmomin ba. Idan ka ɗauki azizun Hakim ka kai inda bai dace ba sai ya zanto babu sabawa da juna, ba sabo da juna tsakanin shi da sauran kalmomin da ke wajen. Shine fa'alamu anna Allah azizun Hakim. Sai mu dakata ana abin da muka faɗa zama daidai, Allah shi babu lada, wanda muka yi kuskure kuma Allah shi yafe mana. Wassalamu alaikum warahmatullahi. Muna ƙara jan hankalin gudu dan Allah su ji tsoron Allah su rinka tafiya a hankali. Haka waɗanda suke tafiya su je wurin da 'yan sanda ke ba da hannu, dan Allah muna haɗa su da Allah su ji tsoron Allah su rinka tsayawa su tafi kan tsari, kada su wuce sai an ba su hannu. Allah kai mu gida lafiya. Wassalamu alaikum.